Rabilu Musa ɗan Ibro ne ya fi burge yana cikin taurarin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na daga mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau mun kawo muku tattaunawa tsakanin wakilanmu da kuma jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta cikin masana'antar Kannywood. Da fara sun fara tambayar ta da cewa menene burinki na nan gaba, sai ta ce aure, haihuwa, arziki daidai gwargwado insha Allah. Sai suka ce da alamu da ke gwanar kwalliya ce, sai ta ce ai ban cika yin kwalliya ba, yau ma dai na yi ne saboda zan zo in interview da ku. Wane ne saurayinki a masana'antar Kannywood? Sai ta amsa da cewar kai kar ka kashe min kasuwa, duk 'yan uwana ne a Kannywood. Wane raɗe-raɗe aka fi a kanki a shafukan sada zumunta akan batun rayuwarki? Sai ta ce ta ƙi ta yi aure, ta tsufa kuma ta girma ta yi aure ba, da dai sauransu da yawa, kuma gaskiya ana yi. Da yawa, kuma gaskiya ana yi. Ya kike ji idan aka zage ki? Sai ta ce wani lokaci nakan yi dariya, wani lokacin kuma nakan yin kuka, wani lokacin kuma gaskiya nakan rama. Gaskiya nakan rama. Kayan ki kala nawa ne? Sai ta ce kai gaskiya ban sani ba. Wane kaya kika fi son sawa? Sai ta ce wani lokacin na fi son dogayen kaya, dogayen riguna kenan, sai kuma na fi son atamfa. Ki rera mana waƙar da kika fi so a cikin waƙoƙin da kike ji a masana'antar Kano. Sai ta ce kyan tafiya a dawowa, tana dariya. Sai suka tambaye ta da cewa wani fim ne wanda sunan shi ya biki? Sai ta ce sai dai ina ganin yar maye, amma kuma gaskiya Hadiza Gabon din da ya fi danna duk wani fim da na fito a ciki, saboda sunan Hadiza Gabon din an fi cewa Hadiza Gabon. Ki faɗa mana abubuwa uku game da ke. Sai ta ce na farko ni mutum ne kirki ce definitely, sai kuma mutum ce ta tara bata cika goma ba, saboda wani lokacin muna yin kuskure kuma lokacin kuma muna yin daidai. Na uku zan iya maimaita mutuniyar kirkin nan kuwa? Sai ta yi dariya. Sai suka tambaye ta da cewa ce ta tauraruwar take burge ki a duniya? Sai ta ce akwai wata a America take, sunanta Ellen DeGeneres, tana yin program sannan kuma tana taimakawa al'umma kare da dama. Wace waƙa ce ta fi burge ki kuma kika fi iyata? Sai ta ce gaskiya dai mawaka su yi haƙuri, babu wata waƙa da gaskiya nake jinta, amma dai wani lokacin idan aka sa waƙa zan iya binta, idan kuma a kashe ba zan iya binta ba.
Fina-finanki da kika yi guda nawa ne? Sai ta amsa da cewar gaskiya a yanzu ba zan iya ci maka ga adadin fina-finan da na yi ba saboda suna da yawa daga lokacin da na fara zuwa yanzu. Tsakanin talaka da mai kuɗi wanda kike so? Sai ta ce kai, sai ta dariya can kuma sai ta ce wanda Allah ya zaɓa mu. Wace ce aminiyarki a Kannywood? Sai ta ce gaba ɗaya 'yan Kannywood ƙawaye na ne. Sai aka tambaye ta da cewar wace ce aminiyarki a Kannywood? Sai ta ce Hadiza Gabon. Aka ce banda Hadiza Gabon? Sai ta ce Hadiza Gabon. Banda Gabon? Sai ta ce Hadiza Aliyu Gabon. Shin za ki yarda a miki kishiya? Sai ta ce ko baka yarda ba, Allah ya halatta mishi zai iya yin mata huɗu. Akan me waye kai zaka hana abinda Allah ya halatta? Ai ba zai yi ba, kawai sai dai ka yi haƙuri. Allah ya halatta, ai ba zai yi ba, kawai sai dai ka yi haƙuri. Idan ba ki yin fim wata sana'a zaki? Sai ta ce sayar da kaya ko kuma mallaki ake cewa ko mallakin ka mallaki shagon sayar da kayan abinci ko? A wata nawa kika iya Hausa? Sai ta ce ba za ka iya gane adadin lokacin da ka ɗauka kana koyon yare ba, sai dai kawai za ka dinga iyawa a hankali a hankali. To kuma ni tun a lokacin ina koya, kuma har yanzu ma dai still dai ina koyon Hausa. Sai suka tambaye ta da cewar menene ɓoye baiwar? Sai ta ce kai babu, gaskiya babu. Wani jarumi ne fa burge ki a cikin jaruman duniya? Sai ta ce Rabilu Musa Ibro, Allah ya gafarta masa Ibro. Sai suka tambaye ta da cewa wani fim kika fi so a cikin shirin fina-finan ki da kika yi? Sai ta ce gaskiya duk fina-finai na ina son su, saboda wani abu ne ake kawo maka sai ka karanta kaga wanda ka fi so sannan kuma zaka zaba, da haka duka fina-finai na ina son su. Wani jarumi kika fi so haɗa ki da shi a yayin gudanar da harkar fim? Sai ta ce duka jaruman nan duka, saboda ya danganta da casting ɗin da aka yi wanda producer ya baka. Ko dai kai dai abin da aka yi guda ɗaya shine zamana cewar kayi kowane jarumi aka haɗa ka da shi ka yi abin da ake buƙata kuma ake so ka kawo har ma ka ƙara da wani abin. A nan suka kakara hirar tasu, inda mu kuma za mu kulla shirin namu daga nan, sai dan Allah mai kowa mai kuma ya sada mu da ku a cikin shiri na gaba a cikin shirinmu na daga mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.